سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake haɗuwa wannan rana ta Asabat da muke gabatar da karatu na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Riyadus Salihin, littafin Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi, wanda ya rasu shekara na 676 bayan hijira. Muna jaddada masa addu'a, Allah ya masa sakamako na alkhairi. Idan ba a manta ba, muna cikin a babu fadl zuhud fi dunya wal hathu ala taqallul minha wa fadl al faqr. Muna cikin, ko mun ce mun je ƙarshen hadisi na 473. A yau, idan ban manta ba, 7 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan biyu shekara ta 2023 miladiya. Mun tsaya ƙarshen hadisi na 473, hadisin Annu'man ibn Bashir, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce zakara Umar bin al-Khattab radiyallahu an. Umar dan Khattab ya ambaci ma asaban nasu min duniya, abin da mutane suka samu na arzikin duniya, na dukiya. Faƙala, sai yake cewa laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika na ga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya zallu yawma, yana wuni cir, yaltawi, wato yaltawi ma'ana yana riƙe cikinsa, ba ya jidu dakalan, bai samu wani dabino ba wanda yake dabino lalatacce, wanda yabla'u bihi batnuhu, wanda zai samu cikinsa. Wannan hadisin rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. To kaga a nan wannan hadisin abin da yake mana tsokaci, kada wani ya samu damuwar shi ya wuni bai ci abinci ba. Kafiyayyen halitta manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taba zama cikin irin wannan hali da yanayi. To kaga ashe kenan idan har ka samu kanka irin wannan yanayin, sai ka tuna da ire-iren waɗannan hadisan, sai ka samu natsuwa a cikin rayuwarka. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba da hadisi na gaba, shine hadisi na 474. Wa an Aisha ta radiyallahu anha qalat: tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ma fi baiti min shay'in ya'kuluhu zu kabidin illa shataru sha'irin fi raffin li, fa akaltu minhu hatta tala alayya fakiltuhu fa faniya. Muttafaqun alaihi. An karɓo wannan hadisin daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Qalat, ta ce tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi wafati, wa ma fi baiti min shay'in, a cikin ɗaki na babu wani abu na abinci, ba komai, ya kuluhu zu kabid, wanda ma'abucin anta zai ci, ma'ana wannan mutum ko dabba kenan, illa shataru sha'irin, face sai wani ɗan ragowa kaɗan na sha'ir.
Fi raffin li, a cikin wani sunduki, wani sunduki, wani abu da ake mai kamar akwati da ake bugawa kamar kanta haka. Ta ce to sai wani ragowar wani sha'ir kaɗan a cikin sunduki da riƙe da shi. Fakaltu minhu, wannan sha'ir shi na ci gaba da ci, iba in riƙa ci, hatta tsala alayya, har na ɗauki tsawon lokaci bana ina amfani da wannan sha'ir. Fakiltuhu, kawai nan sai na ce bari in auna abin nan in ga wai mene ne yawan abin nan sauran shi. Fafaniya, kawai sai ya ƙare tunda na auna. Tafkuna alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Shataru sha'irin, wannan shataru sha'irin ai shay'un min sha'ir, wani abu daga cikin sha'ir. Kaza fassara Tirmizi, haka Imam Tirmizi ya fassara wannan. Wannan hadisi kamar yadda muke gani, malamai na cewa wannan yana nuna karama ta Sayyidatuna Aisha alaihi salam, wato wani matsayi da take da shi a wurin Allah madaukakin sarki. Su waliyan Allah, Allah madaukakin sarki kan girma su da wata karama, amma su ba ba su san za a yi masu wannan abun ba. Shi yasa ita karama ba abu ne ba da ita mai ita ba bai sani ba a lokacin da abin zai kasance wurin shi, bai sani ba, sai dai kawai ya ga abin na faruwa a wurin shi. Amma wanda ka ji ya ce ai mu za mu yi kaza, ko kawai sai ya yi wani abu na al'ajabi, ko ka gan shi bisa buzu, buzu ya tashi da shi, ko kawai ya taka ruwa ya ce bari in taka ruwa in wuce, kuma kawai sai ka ga ya taka ya wuce. Ko kamar yadda na ji wani malami na ambata, wani babban mutum ya je wani wurin wani gawartaccen malamin tsubbu ko boka. To da ya je wurin shi sai ya miƙa mai hannu su gaisa, yana jan casbi. To kawai sai saki casbin, sai casbin ya ƙame ƙam, sai suka gaisa da shi, sai ya ɗauko kuma casbin shi sai ya ci gaba da ja. Wala sai ya riƙe casbin yadda yake haka ya tsaya ƙyam, sai kuma ya ɗauki, sai suka gaisa, ya ɗauki ya ci gaba da jan casbin shi. Kaga wannan duk ba karama ba ce, wani tsafi-tsafi ne wannan. Haka wanda yake bisa buzu sai a ga kawai buzu ya tashi da shi sama, ga wannan ba karama ba ce, tsahi ne. Ita karama masu ita ba su sani. Yanzu kun ga ita Aisha haka ta ɗiba abinci tana amfani da shi tsawon lokaci, bai ƙare ba sai da ta ce bari ta auna, sai da ta auna, to shi kenan kawai kuma sai ya ƙare. Kaga abinci da ɗan kaɗan, amma ta ci tsawon lokaci. Kaga wannan karama ce. Ita kanta bata san wannan abun ba, sai dai kawai ta ga yana faruwa. To haka yake, su ake ce ba karamatul auliya. Haka sai na Umar, Allah ya kara masa yadda, lokacin da ya tura wata tawaga aka ta wurin jihadi, sai na Umar suna wurin wannan yaƙi sai ga ana cin galabarsu ko ana nema a ci galabarsu a wannan yaƙi. To shi ne yana bisa mumbarin Juma'a yake masu magana, kilomita ta 500 da wani abu a inda suke. Ya ce wuri kaza za ku yi, ku koma wuri kaza ku yi kaza. Suka yi wannan abu kuma suka ji magana shi daga nan inda yake. Allah ya buɗa mashi ƙofa da yake iya ganin su, kuma suka yi magana, ko ya yi magana, suka ji magana, kuma suka yi amfani da magana, kuma suka ci nasara. Har da suka dawo suke Faɗa masu cewa mun ji ka ce kaza, ya ce i. Su ba a masallacin sun ji kawai yana cewa ku yi kaza, ku ba da ya wuri kaza. Kawai yan masallaci sun je na wannan magana, ba san da wa yake ba. Karama kenan ta malamai, ko karama kenan ta waliyan Allah. Ire-iren waɗannan ababen suna faruwa a harsuna na mutanen ƙwarai. Da haka idan ka ga wani abu ya faru na wanda ya saba ma al'ada, to farko abin da za a duba shi ne wane ne mutumin, mene ne alaƙarsa da Ubangiji subhanahu wata'ala. Idan an samu mutumin ƙwarai ne, mutumin kirki ne, sai wani abu ya faru gare shi wanda ya saba ma al'ada ya saba faruwa, wannan sai a ɗauka karama ce. Amma idan yau wani ya ce ni zan yi kaza, ai ko ba za a yi kaza ba, ya yi wata gadara ya yi abin, to wani ba karama ba ce, wannan tsafi ne, tsafi ne. Da kada akan ruɗi mutane da irin wannan. Kuma ita karama, kamar yadda na ce muku, bai ita ba bai san zai samu wannan karama ba, bai sani ba, amma kawai sai ta kasance wurin shi. Shi ne irin mutanen da maza Allah ya ambata, ya ce akwai wasu mutane ash'as aghbara, sun yi gizo, sun yi ƙura, za ka gansu haka cikin hali na talauci da ƙasƙanci. Wazala ce lau aqsama ala Allah la'abarhu, da za su yi rantsuwa da Allah za a yi wani abu da Allah ya kuɓutar da su. Kawai irin wannan lokacin da muke, sai wata magana ta kama da wani mutumin ƙwarai, mutumin kirki, waliyin Allah, sai ce wallahi yau sai an yi ruwa, kuma sai an yi ruwa. To kaga wannan waliyin Allah ne, ya yi rantsuwa da Allah kan wani abu kuma Allah ya kuɓutar da shi. Da haka amma akwai wasu abubuwa da za su faru, idan sun faru sannan mai suye wata gadara, to wannan ba karama ba ce ba, wannan tsafi. Ko a ce mutum ya miƙa hannu kawai an ga hannun shi da waina ko gurasa, sai a ce ai wannan gurasar daga cikin daga aljanna take aka kame ita. Wannan ƙarya ce, ƙarya ce. Ko ka ga mutum a ce wani babban malami ya dawo gab da shan ruwa ana azumi, sai a ga yana cin wani abinci. Ya aka yi ne wannan? Ya ce ai yanzu daga Madina yake ko daga Makka yake, an sha ruwa can, shi yasa yanzu yake shan ruwa. Allah ya kaga duk ƙarya ce. Idan can an sha ruwa, ai nan ba a sha ba, sai kame bakin shi ko yawa. To kaga ire-iren waɗannan ababen su ba karama ba ce, tsafi ne. Kuma kamar yadda na ambata muku, idan aka samu wani wanda yake wani abun da ya saba ma al'adai, sannan kuma ya kasance aka auna shi ba wani mutumin ƙwarai ba ne ba, to wannan ba wata karama, ba karama ba ce, tsafi ne, tsafi ne. Shi kuma mai tsafi bai da rabo a gobe kiyama. Allah ya ce wa ma yuflihu sahiru haythu ata, shi mai sihiri ko dan sihiri to baya cin nasara duk a inda yake. Da haka wannan hadisi yana nuna karama ta a Aisha radiyallahu anha, kamar yadda muka gani cewa tana ta ɗibar abinci. Sannan abu na biyu kuma, kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bai bar wani abu ba. Kaga manzon Allah bai bar ɗimbin dukiya ba. Kina ashe ba kaskanci ba ne ba a ce wani ya rasu gidan shi ba abin da za a ci, ba kaskanci ba ne. Tunda idan kaskanci ne sai a ce to ga manzo Allah kuma irin wannan yanayin, kaga bai zama kaskanci. Da haka kada mu ɗauka rashi wani kaskanci ne daga Allah madaukakin sarki, illa dai su mutane suke ganin idan mutum talaka ne bai da kokwabo to shi wani kaskantacce ne. Wannan mutane ne ke da wannan, amma a wurin Allah wannan bai nuna kaskanci. Shi Allah madaukakin sarki baya kallon zubin jikinka ko kuɗinka. Na Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, Allah baya kallon dukiyar mutum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah aiki yake kallo da zuciyar mutum. Shi yasa Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi kusa kusa da Allah Wanda yake sarkin fada ga Allah Maɗaukakin sarki shine wanda yake da takawa. Takawa kuma shine ka yi abin da Allah ya ce gwargwadon iyawarka, ka bar abin da Allah ya ce ka bari. Wannan shine abin da ake ce ba takawa. Allah ya samu dace. Da haka wannan hadisin kenan. Hadisi na gaba, wa an Amru bin al-Harith akhi Juwairiya bint al-Haris Ummul mu'minin radiyallahu anha, shine ko? Na'am. Qala ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda mautihi dinaran wala dirhaman wala abdan wala amatan wala shay'an illa baghalatuhu albayda allati kana yarkabuha wa silahahu wa ardan ja'alaha libn sabil sadaqa. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi an karbo shi daga Amru ibn al-Haris, Amru dan Haris, aka ce akhi Juwairiya, dan uwan Juwairiya bintul Haris, dan uwan Juwairiya bintul Haris Ummul mu'minina, uwar mu'minai, ɗaya daga cikin matan manzon Allah kenan, radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yarda su duka biyu din. Kala ya ce ba taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda mautihi dinar. Manzon Allah a lokacin da ya rasu bai bar wani dinari ba, wala dirhaman, bai bar dirhami ba, ma'ana bai bar kuɗi ba, wala abdan, manzon Allah bai bar wani bawa ba, wala amatan, bai bar wata baiwa ba, wala shay'an, bai bar komai ba na wata dukiya, illa baghalatuhu, sai alfadararsa albaida, wanda ake ce ma alfadara, ana ce mata albaida, allati kana yarkabuha, wanda yake hawa, wa silahu, da makaminsa, wato abin da ake kare, kamar a ce abin da ake kare kibiya idan an halbo, wa arzan, sannan sai wata gona, ja'alaha libin sabil sadaqa, kuma manzo Allah ya riga ya sanya ta ga matafiya, ya sanya ta ta zama sadaka. Wannan waƙafi ce kenan, manzo Allah ya bata waƙafi ga matafiya, cewa wannan a taimaka mu waɗanda suke yan tafarki, waɗanda guzurinsu ya yanke. To ita ce wanda manzo Allah ya bari. Wannan hadisin rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Idan mun fahimci wannan hadisin yana da alaka da hadisin baya. Wancan hadisin ba daga Aisha aka samu, wannan hadisin kuma kun ga ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce ɗan uwan ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu hadisin. Sannan wannan yana nuna manzon Allah bai bar komai ba na wata dukiya da za a raba ma magada. Duk da cewa kun san bayan rasuwar manzon Allah an samu wasu da suka zugo sai da tana Fatima, Fatimatu Zahara, cewa ta zo wurin sai na Abubakar ta amshi gadonta. Sai na Abubakar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu annabawa ba a gadon abinda muka bari na dukkan na baitul mali ne. Su annabawa ba a gadon su, abinda suka bari a ce a raba ma 'ya'yansu magada gado, ba a yin haka. Ya ce amma duk abin da kike so ki faɗa in baki, amma ba matsayin gado. Duk abin da kike buƙata ki ce kina son kaza, to ki ce kina son kaza, ni kuma zan baki. To kun ga a wannan lokaci aka ce Fatima ranta ya ɓaci ba a bata gado ba, kamar yadda wasu ke ce mata ta je ta amshi gadonta. Sannan kuma ita Fatima ba ta yi nisa ba, ma'ana duka tsakaninta da rasuwar mahaifinta ta rasu wata 6, kuma ita kaɗai ce dama aka bari. Duk yayin manzo Allah sun riga shi rasuwa in ban da Fatima. To kaga ba ta da gado, ma'ana ba a ɗaukar dukiya ta manzo Allah a ce ga ta matsayin gado. Da haka ba a raba wani gado ba, aka ce ku mata ga kashi 1 bisa 8, ke mace ga rabin dukiya, ku su Aliyu bin Abi Talib, su Wale, su Abbas, ku kuma ga Dukiya ko kuma ga kasauku ba ya haka ba. Saboda su annabawa dukiyar da suka bari ba a cewa a raba gado a ba magada 'ya'yansu. A'a, su dukiyarsu ta baitul mali ce ta kowa da kowa. Amma khalifofi da suka zo bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kula da gidan manzon Allah tsira da amince Allah su tabbata da shi, sannan kuma sun kula da Ahlul Bait duka. Duk da cewa an samu rashin jituwa, saɓani ya shigo wanda aka yi ta karyawa, hatta an samu rashin fahimta tsakanin Aisha da Sayyidina Aliyu wanda aka yi yaƙin Jamal. Wannan kuma rashin fahimta da aka samu ya samu asali ne daga wato a waɗanda suka yi wa waɗanda suka kai Sayyidina Uthman. To kuma Sayyidina Aliyu lokacin nan bayan lokacin da aka yi Sayyidina Uthman, don lokacin duk an tafi aikin hajji. Abin da ya faru ya faru. Aka yi kuma irin rashin fahimta da aka samu na yaƙin da aka samu tsakanin ɓangaren Aisha masu goyon bayanta da kuma ɓangaren Sayyidina Aliyu, shi ake cewa yaƙin Jamal. To amma dai a cikin wannan hadisin abin da za mu fahimta shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar wata dukiya ba da ya bari a gaje shi. Su annabawa abin da suka bari ana kai shi baitul mali ne na musulunci, amma kuma ba za a bar zuri'arsu ba a cikin tasko da hali. Duk abin da aka samu na baitul mali to kuma ana kasawa a ba Ahlul Baiti wani abu, kuma akan kawo masu hadaya da sauran abubuwan da ake kawo manzo Allah a lokacin shi. To duk da dai daga baya kamar da na gaya muku da abin tarihi za ku ga an ta samun matsaloli tsakanin waɗanda su ba sahabbai ba ne ba da Ahlul Baiti. Da waɗanda suka yi sai na Uthman sun yi ta'addanci ƙwarai ainihin, domin sun hana sai na Usman fitowa, sannan kuma sun hana a kai mai ɗauki. Kwai daga cikin matan manzo Allah ta fito ta kai mai wani abu, suka buge wannan abincin kuma suka ce ta koma. Kaga rashin mutunci ya kai har zuwa ga matan manzo Allah, kai ka san waɗannan ba su da mutunci. To amma babu sahabi ko ɗaya cikin su. Sahabi ba wani wanda zaka ga ya rena ɗaya daga cikin matan manzo Allah, babu shi. Ko wacce yaƙin da Jabal da nake ce maku an yi a tarihi ya nuna cewa ita Aisha tana musu raƙumi ne, shi zama ake ce mashi yaƙin Jamal. To amma sai na Aliyu daga ƙarshe sai ya ce bari ya sa a sassare mai raƙumin ƙawahu ya durƙushe, sai a ɗauki Aisha a koma da ita. Kaga duk da wannan saɓani da aka samu, babu wata magana da aka ce an ruwaito na cin mutunci Aisha ta yi masa na Aliyu ko cin mutunci sai na Aliyu ya yi wa Aisha, babu shi. Sai dai maganganu a ɓangaren Shi'a da za ku ji suna haka yitowa wasu na ƙarya ne, ba wai gaskiya ba ne ba. Amma babu wata magana da ta fito daga ɓangaren Aisha na cin mutunci ko kuma ɓangaren Aliyu na cin mutuncin Aisha. Sai dai su abin da wasu ba su fahimta ba, shi sahabi yakan yi saɓani da sahabi ɗan uwan shi. Wala Allah shi wannan sahabin bai ji magana ba daga manzo Allah, shi kuma wannan ya ji. Shi wannan sai ya tsaya kan abin da ya ji ga manzo Allah, shi ma wannan ya tsaya kan abin da ya ji ga manzo Allah. Kaga wannan ba daidai ba ne ba, dukan sai yan makaranta ɗaya ne, yan aji ɗaya ne. Kuma kowane idan an ce ga ya ce ga abin da ya ji daga manzo Allah, ba wanda zai bai inkari. Shi yasa Abu Dharr al-Ghifari ce shi fatawar shi shine duk abin da za a baka yau bai kwana. Haka yake kan fatawar shi. Shi kawai duk abin da za a bashi yau ko miliyan nawa ce to sai ya rabar da ita, bai kwana da komai. Shi ne fahimtar shi akan ta kuma yake. Sai na Uthman ya dan jaraba shi, ya aika mai da wasu dirhamomi masu yawa. Can bayan sallah asuba aka ce a je a ce mai amince ba shi za a kai wa ba.
Da aka zo ya ce to ai shi ya riga ya rabar da su, sai bai da shi, sai a bari sai ya samu ya ba da. Sai la Uthman ya ce to wannan fahimtar taka ta sha bamban da fahimtar galibin musulmi, da haka ka tashi ka koma can ƙauye guda, kada ka ja wasu. To haka kuma ya koma can gidan gonar shi har Allah ya ɗauki rayuwar shi. Da ita fahimta tun da sahabi ne ba lalle ba ne ba yana iya jan wasu kuma kan wannan fahimtar, alhali ko fahimta ta sha bamban da ta wasu sahabbai. Shi kuma sahabi abin da ya tsaya a fahimtar shi, in dai ba wani nasi ka kame ba wanda ya tunkuɗe nashi daga manzon Allah, to yana nan kan shi ba, saboda su da gaske suke yin addinin, ba wai da wasa ba. To da haka dai wannan hadisi yana nuna ba kaskanci ba ne mutum a ce ya waye gari ko ya rasu ya bai bar komai ba. Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar komai ba na dukiya sai alfadarin shi, sai wata gona wadda ita ma ya sa ta waƙafi ga al'ummar musulmi matafiya wanda guzurinsu ya yanki. To kun ga wannan, kamar yadda na ambaci hadisin da ya gabata, wanda Allah ya jarabce shi da hali na rashi, to kada ya riƙa ganin cewa shi yana cikin kaskanci, Allah ya ƙyale shi bai ba shi wadata ba. Rashin baka wadata bai nuna cewa Allah bai san ka ko bai damu da kai ba. Da aka sai mu sani cewa ga fiyayyen halitta ma Allah ya ɗauki rayuwar shi, amma kuma bai bar wata ɗumbin dukiya ba da za a ce a ya bari wanda za a raba ma magada. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Hadisi na gaba, wa al Khabbab ibn al-Aratti radiyallahu anhu qala: hajarna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam naltamisu wajha Allah ta'ala, فوقع أجرنا على الله، فمنا من مضى ولم يأكل من أجره شيئا، منهم مصعب بن عمير رضي الله عنه، قتل يوم أحد وترك نمرة، فكنا إذا غطينا بها رأسه بدت رجلاه، وإذا غطينا بها رجليه بدا رأسه، فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نغطي رأسه ونجعل على رجليه شيئا من الإذخر، ومنا من أينعت له ثمرته فهو يحدبها. رواه متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Khabbab ibn al-Aratti, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda. Khabbab ya ce hajar la ba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun hijira tare da manzon Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi. Alai yana nihin lokacin da manzon Allah ya jira mu sai muka hijira, ba wai yana nihin tare suka tai ba, a'a, yana nihin manzon Allah ya hijira daga Makka ya koma Madina, su ba sun hijira sun tai sun koma Madina. Ya ce laltabisu wajha Allah ta'ala, muna neman fuskar Allah, ma'ana muna neman lada ga Allah Maɗaukakin sarki. Fawqa ajruna ala Allah, sai muka samu ladan, ana muka samu ladan mu daga Allah Maɗaukakin sarki. Fa billa bal mada wa lam ya'kul min ajrihi shay'an, amma daga cikin mu akwai wanda ya gushe ya tahi bai samu komai ba a cikin ladarsa ta duniya, ma'ana bai samu wani abu ba na arzikin duniya, haka ya tafi. Minhum, daga cikinsu akwai Mus'ab ibn Umayr, akwai Mus'ab bin Umayr radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qutila yawma Uhudin, shi Mus'ab ibn Umayr an kashe shi ranar yaƙin Uhud. Wa taraka nabiratan, sai ya bar wani mayahi kawai, shi bai da wani abu sai wani mayahi ko wata riga, amma dai mayahi galibi ake cewa. Aka ce wata raka nabiratan la fa kulla idza ghattayna biha ra'sahu, sai muka kasance idan muka lulluɓe masa kansa da wannan mayahi da ya bari, to badat rijilahu, sai kuma ƙawahuwansa sai su buɗe, bala tsawon mayahin bai kai a rihe kai ba, a rihe ƙawa ba, bai kai wannan matsayin ba.
Wa idza ghattayna biha rijlaihi, cin moriyar wannan 'ya'yan itace. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Bala ya ce annabira wannan da aka ce Mus'ab ibn Umair ya rasu ya bar annabira, kisa'un mulawwin, a ce kamar wata riga ce haka wadda take mai kala, bin sufin, an saka ta ne da sufi. Sufi ana ne kamar gashin dabbobi. Wa qawluhu aila'at, wannan faɗin sa cewa aila allahu thamaratuhu shine ladijat, ai nuna, wato sun nuna a itacen shi, wa adarakat, kuma sun kai wani matsayi da a iya amfani da su. Wa qawluhu yahdibuha, faɗinsa kuma da ya ce yahdibuha, can da ya ce wa billa man aila allahu thamaratuhu fa huwa yahdibuha, ya ce to huwa bi fatahil ya'i wa dhammid dal, shine ai ba ya'un fataha, ai ba dalin kasara, shine wa dhammid dal. A wa damma, wa dhammid dal wa kasara, wa kasariha, ana yi badalin damma kuma ana yi mai kasara. Kaga ana cewa ya hadubu, ana cewa du, kuma ana cewa di. To nan kuga ya ce ya hadibuha. To duk wanda aka ce da ana yi mashi. Mala ya ce lugatani, yana da luga guda biyu, ma'ana yana da fassara guda biyu. Ya qatibuha, ma'ana yana tsinkayen su, wa yajtaniha, sannan kuma wato yana kamar ciro su za a ce, yajtaniha ko ya amfani da su, ya ciro su ya amfani da su. Bala ya ce wa hazihi isti'aratu lima fataha Allah ta'ala, wannan aro ne, ma'ana kamar wata, ma'ana maganar ba wai zahirin abin da ake nihi ba ne ba, kamar aran kalmar aka yi daga abin da Allah ya ba su buɗi, ya fata Allah ta'ala alaihim, buɗin da Allah ya ba su minan duniya, da arzikin duniya, wa tabakkalu fiha, kuma suka kasance cikin wannan arziki na duniya suka yi ta shaƙatawa. Ma'ana wannan ma'anar shi da ya ce wa milla bal aila allahu thamaratuhu fa huwa yahdibuha, wannan isti'ara ce, kamar aran kalma ce. Ma'ana ba wai wannan shine ana ne zahirin wai 'ya'yan itacen ne suka shuka ba, a'a, ma'anar shine wato Allah ya buɗe musu taskokin duniya suka samu arziki. Kun ga Abu Huraira ya ce ban su fara ƙoshi ba lokacin da suka hijira sai lokacin da aka yaƙin Khaibar. To kaga da lokacin suna cikin talauci. To amma yanzu bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ya Allah ya buɗe masahabbai ƙofofi da arziki, suna ta samun wadata da dukiya, har ma ta kai ana kallon cewa dukkansu kowa yana da wadata shi da yake fantamawa cikinta. To wannan shi ne ma'anar da ya ce ista'aratu lima fataha Allah ta'ala alaihi. To wannan hadisi kamar yadda muka gani, Khabbab ibn al-Arat yana ba da labarin yadda sahabbai suka kasance a karan farko. Karan farko sahabbai sun yi hijira ba su da komai, sun baro ba wasu ba da yawa sun baro dukiyoyinsu a Makka, don a mushrikai ba su bar suka ɗauko ba. Idan za ka yi ma hijira sun ƙyale ka, to ka ce kai kadai. To haka suka yi wannan hijira, suka bi manzon Allah saboda yadda suka ɗauki addini da muhimmanci wurinsu, suka ƙyale dukiyar a Makka. Wasu kuma duka Allah Maɗaukakin sarki ya maye masu gurbin wannan dukiya a nan Madina din. Sannan akwai waɗanda bayan wannan hijira sun samu wadata ta dukiya, daga cikinsu kuma akwai waɗanda ba su kai wannan lokacin ba su samu wannan wadata. To shine sai ya buga misali da Mus'ab ibn Umair, cewa shi Mus'ab ibn Umair ya rayu cikin, shi ma yana cikin talakawa, duk da karan farko mutum ne wanda ko in ce matashi ne mai arziki mai wadata, Mene ne wadata? Mahaifiyarsa na da kuɗi, duk abin da yake so zai yi, zai kuma ci. To amma lokacin da ya karɓi musulunci, mahaifiyarsa ta ce to ai maido mata komai nata, ko kuma ya dawo daga bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a'a, ya zaɓe ya maida mata duk matsanta kaf. Haka ya tattara maida mata komai nata, ya ce ya zaɓe ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan ita ce gayatul hubb, matuƙar san manzon Allah kenan, wanda zai ƙyale iyayensa, ya ƙyale dukiyar da yake fantamawa a cikinta kadai don ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ita ce soyayya. Ya ba da rayuwarsa kaf ga manzon Allah, kuma haka ya rayu. To shi Mus'ab bayan wannan sai ya kasance a yaƙin Uhudu ala a kashe shi, da shi da Hamza ibn Abdul Muttalib, ala a kashe su a Uhudu. To shi ne yake cewa wasu daga cikinmu bayan wannan yanayi da muka keto na rashi da talauci, to kuma an samu wadata, an ɗan murmuje. Bana faɗinsa da yake cewa daga cikinmu akwai waɗanda suka samu wani kaso tun alan duniya na ladarsu, amma kuma daga cikinmu akwai waɗanda su ba su samu wani kaso ba. Allah Maɗaukakin sarki ya tattara masu duka, a gobe kiyama za su samu wannan. To shi ne ya ce daga cikinsu akwai Mus'ab ɗan Umair. Shi ne ya kawo hikayar yadda ya kasance an wo hijira da shi. Shi bai samu ya ci wani, bai samu ya yi wani, ya samu wata wadata ba. Bayan wannan rashin wadata da sahabbai suke da ita, sai aka kashe su a yaƙin Uhudu. To kaga wannan sahabi da ɗan uwan shi yake ba da shaida kan wani sahabi. Tabbas sahabbai sun yi wata irin rayuwa wadda ba komai ne yasa suka tsaya cikin irin wannan rayuwa ba sai ƙarfin imani. A ce dai ka wayi gari ɓangaren da iyayenka suke daban, ɓangaren da kake daban, kuma ba don ka samu wani abin duniya ba kadai, saboda ƙarfin imanin ka ne yasa kuka rabu. To lalle wannan yana nuna cewa sahabbai sun yi rayuwa, rayuwa ta addini. Addini shine kadai gabansu, ba su da wani abin da yake sama da addini a wurinsu. Shi yasa da suka yi wannan rayuwar kuma sai ya kasance duk wanda zai gitta musu a sha'anin addini, kowane ne shi, to za su kauce su bashi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu. Ba za ka taɓa samun wasu jama'a ba waɗanda za su riƙa nuna soyayyarsu ga waɗanda suka saba ma Allah da manzansa. Ba za ka taɓa samun su haka ba. Allah ya ce walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne, au abana'ahum, ko da ƴaƴansu ne, au ashiratahum, ko da danginsu ne, ba za ka taɓa samun su nuna soyayya gare su ba. Sai Allah ya ce to waɗanda ka samu da irin wannan yanayi, Allah ya ce ula'ika kataba fi qulubihim al-iman, waɗanda su ne waɗanda Allah ya zana imani a cikin zukatansu, wa ayyadahum bi ruhin min, kuma Allah ya karwahe su da wani ruhi daga gare shi. Kaga kenan wurin su sahabbai Allah madaukakin sarki ya zana imani da cikin zukatansu, sai suka zaɓi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da su bi tafarkin iyayensu. To wannan kuma haka yake har duniya ta daɗe, kuma ba za a rasa samun la'alla ba su karewa, ka samu wani wanda zai ƙyale iyayensa saboda wannan addinin. Duk da cewa ƙarfin imanin kowane mai imani a duniya ba zai kai na sahabi ba, amma ana samun wanda ke kwatantawa gwargwadon iyawarsu. To kaga a yau waɗannan sahabbai su ne ke 'yan manuniya a kan Duk abin da za ka kwaikwaya da sha'anin soyayya ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga tun da ake waɗannan sahabban su ne suka ba da rayuwarsu kaf suka ta yaƙi. Sun san wannan yaƙi uba ana kashe mutane, in ka je za a kashe ka, za ka iya kashe kuma za ka iya dawo da ranka, amma sun yadda su taya kashe su saboda wannan addinin. Ga Julaibibi, Julaibibi ya yi sabon aure, ya yi sabuwar amarya, yau zai tare, yau ɗin nan zai tare ɗakin amarya. Amma sai ya ga sahabbai na ta wasa ta kubba, ya ce aka yi, aka ce ai jihadi za a ba a gaya mai ba saboda sabon ango ne. Haka ya ƙyale wannan amarya tashi. Kaka ga yadda ango ke ɗokin amaryar shi da yadda amarya ke ɗokin angonta, a ce an waye gari duk da wannan ɗokin ka tsallake ta ka tahi jihadin da a iya kashe ka. Ka san wannan ba ƙaramin ƙarfin imani ba ne. Haka Julaibibi ya tsallake ya bar wannan amarya, ya lalle kansa kada ba maza Allah ya gan shi ya maido shi. Kuma haka ya aka yi wannan jihadi, a wannan jihadi aka kashe shi. Kun ga sahabbai za a ta kawo muku hikaya ta abubuwan da suka aikata wanda yake nuna cewa imaninsu su na ƙarshe ne. Shi yasa kullum Ahlus sunna suke cewa duk wanda yake son manzon Allah to ya koma wurin sahabbai ya kwaikwaye da ake soyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya soyayya da manzon Allah ya saba mai da sahabbai suka yi, to wannan soyayya shi ta ƙarya ce, ba gaskiya ba ce ba. Saboda ba wanda ya kai su imani ko ba wanda ya kai su sanin manzon Allah, babu. Mutumin da ya hana, mutumin da ya guje wa iyayen shi ya komo wurin manzon Allah, wannan aka gwada mai son manzon Allah ne. Wani ba da baki yake son manzon Allah din ba, kawai haka nan ƙarya ce. To da haka wannan hadisi yana nuna mana yadda sahabbai suka rayu a irin wani yanayi, amma wannan yanayin kuma bai sa suka ga cewa wai su suna cikin kaskanci ba. Sannan a gefe guda kuma daga misali Allah Maɗaukakin sarki ya buɗa ma wasu sahabbai sun samu dukiya, sun zama masu kuɗi, masu wadata. To da haka dai mu sani cewa dukiya, talauci ba illa ba ne, ba aibu ba ne. Kada mutum ya riƙa ganin cewa ni ina da talauci, ni ina cikin aibu, ina cikin kaskanci, ina cikin kaza. Ba haka ba ne. Kowane ɗan adam Allah ya rufa mashi asiri a irin rayuwar da yake, kuma kowane ɗan adam yana da wata baiwa keɓantatta wadda Allah ya mashi bai ma wani ba. Shi yasa za ka samu idan ka je makaranta kana ana ta yi baka ganewa, baka ganewa, kana ta faɗuwa, kana ta faɗuwa. To ka canza wani abu, ka koma wurin wata sana'a, za ka ga kayi zara na wurin, sai ka yi zara. Kaga za ka samu wani ya faɗi makaranta sai ya koma ya riƙa kanikanci. Injiniya da ya karanta injiniyanci da boko ya kamo ta shi ya gyara mashi. Sannan ka bambance da injiniya wannan abu nan, kowa a fagen shi saraki ne. Ko mai faci da yake faci ai yana da baiwa wannan faci, da haka kai mai mota babba za ka yi faci ka zo wurin shi. A wannan lokacin shi zai ba wannan aikin, ba wanda zai ba shi, kai ba ka iya yin shi wannan aikin. To kaga kenan kowa yana da wata baiwa da Allah ya bashi, wanda shi kuma wancan bai samu wannan baiwan ba. Da haka kada ka damu cewa kai kana cikin rashi ko na talauci, ka riƙa ganin cewa kana cikin kaskanci. Kai dai ka bi Allah, ka ji tsoron Allah cikin ayyukanka. Kada talaucin ya sa ka zame, ka riƙa ganin cewa kana cikin kaskanci. Kamar hadisin da muka baro cewa sa ka samu bawan dinari ya taɓe, in uɗiya min haradu, in aka bashi ya yadda, wa in lam yu'ta lam yarda, idan ba a bashi ba kuma baya yarda. To za ka samu irin waɗannan, ba wai ɗan adam ba abokin halittarsu, Allah ba sai su bai gace ba ya da kokon a ce tashi an kira sallah, a ce kada Allah ku ku yi. Haba, Sallami baka da kokobo. Wai shi talaucin ba da aka da yake da shi gani yake ba, to yanzu wai bare ya raba ta, bare ya ƙi yin sallah, wai ya raba wa Allah. Ibadan ba tun da yana talauci ba yi. Za ka samu da yawa daga cikin mutane wanda wallahi malam sallah ba sai su ce ba su yi, ba su da kuɗi, wai sai suna da kuɗi za su yi sallah. To ai kanka kake ba, har ba Allah kake ba sallah ba. Shi Allah umarni ya baka kai, idan ka yi taimaka amfani, idan baka yi ba kuma kai ka cuci kanka. Allah yana da wurin da zai saka, kowa yana da gida. Duk yawan mu duniya, duk yawan mu da muke da farkon mu da ƙarshen mu, wallahi kowa ba wanda zai kwana waje, kowa cikin gida zai kwana a koma kiyama. Sai dai gidan ya sha bambam, akwai gidan aljanna, akwai gidan wuta. Kuma shi kan shi su kansu waɗannan gidajen, idan an shiga gidan to kowa yana da gidan shi, yana da ɗakunan shi, yana kowa nau'in gidan shi daban-daban. Saboda wani shaidancin da ya a duniya ya ɗara na wani. To gwargwadon shaidancin ka, gwargwadon aikin ka na mummuna, gwargwadon gidanka, gwargwadon azabarka. Shi za ka ji wani lokaci manzo Allah ka hakaito mana nau'in wata azaba da ake masu nau'in wani sabo a duniya. Manzo Allah yake cewa ya duba a cikin wuta ya ga wasu nau'in mutane ana masu azaba, an sai masu saddakai, sannan an huda duk duniyarsu nan, an sa wani bari an laƙahe su, aka ce miyau na jalala a cikin wutar jahannama kuma suna shan duka. Ya ce su wane ne waɗannan? Aka ce su ne waɗanda suke cin abinci ko abin sha da rana kata cikin azumi. To kaga yanzu irin wannan nau'in azabar wani nau'in zunubi ne mutum yayi, wani nau'in zunubi ne mutum yayi. Sannan kuma an ce akwai kuma wani mutum wanda 'yan wuta za su zagaye suna kallon shi, shi nau'in azabar shi ma ta musamman ce, turke aka yi mashi yana zagaye turken saboda tsananin azabar shi ma 'yan wuta ma kallon shi suke. To shi kuma wane ne wanda aka ce shi kuma malami ne wanda ya san ilimi ya take sanin shi yake shigantaka a duniya. Ga kuma munafukai, Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Kaga nau'i ne ita kanta cikin wuta din akwai nau'i na azaba, ga nau'i na ma'auna waɗanda suke tauye mudu. In an ce ma'auna masu auna haci kaɗai ba, har masu auna mai fetur da man gyaɗa da man kwanti, duk awo ne wannan, wala duk suna ciki. Kun ga kenan ita kanta wutai akwai nau'i nau'i na gidaje, haka ita ma aljanna take, haka ita ma aljanna take. Gwalgwadon aikinka shi zai baka damar samun bene na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa na ƙarshe. Manzo Allah ya ce kowa sai dai ya shiga aljanna ba don aikin shi ba sai don rahama Ubangiji. Kowa zai shiga ne da rahmar Ubangiji, ba dai aikin kai kai ka aljanna ba. Saboda in ka kalli wannan magana ta manzo Allah za a gazgata ta idan ka kalli halittar da Allah ya bawa. Kun ga mutane wasu na fama da rashin lahiya da hidai su ta yi lahira da ita, duk duniya ba maganinta, ko kuma a ce sun nemi maganin ban samu ba. To amma kuma wani bai da wannan matsalai, to shi nawa ya ba da aka bashi wannan lahiyar tashi da bai da wannan matsalai? Wani makaho ne ba ido, nawa ka ba da Allah ya baka ido? Wani bai ji kurma ne, kai da kake ji nawa ka ba da? Su kaga ashe ni'ima guda ɗaya tal in aka kwatanta ta da abin da za ka aikata, to sai ta shige duk aikinka. Da aka bi sani cewa gwargwadon yadda kai ƙoƙari wurin biyayya ga Allah, gwargwadon gidan da za ka samu. Da haka a gobe kiyama kowa zai samu gidan da zai shiga, kowa zai samu. Allah samu samu gidan rahama. Da haka yan uwa, wannan hadisin yana nuna a yadda sahabbai suka rayu da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya rayu, amma kuma wannan bai nuna masu ba su ji ba a zuciyarsu suna cikin kaskanci. Talauci ba kaskanci ba ne ba, matuƙar dai ka bi Allah zai zama kaskanci idan ya kasance baka bi Allah ba. To amma ba kaskanci ba ne ba matuƙar ka bi Allah, domin shi ai wani lokaci ne zai wuce. Waɗannan sabon da muke hakaito labaransu ba sun wuce ba.
Kuma yanzu rayuwar nan duk tsawon rayuwarka baka shekara 100, baka wuce shekara 100, ka bayi ƙwazo ke. Domin duk wanda ka ga ya wuce 100, to duk garin da ka je ka ji an cewa da ya wuce 100, to irin su ba su da yawa, ba su wuce ɗaya ba ko biyu. Gari dai ka je ka tadda wanda ya wuce shekara 100, to sai a ce ba to sai dai ko wance ko kuma wani. To daga nan kai an ya kau, kaga ala inda inda kenan, kaga ba a wuce 100. To yanzu in ka zo ko cikin Katsina ka je ka ce kana son ka tsamo waɗanda suka wuce shekara 100, wallahi ba su da yawa, ba su dai kai 1 bisa 10 ba na mutanen, ba su kai ba, kaga ba su da yawa kenan. To duk mene ne za ka yi a wannan rayuwa, ko mun yadda za ka sha wahala, wannan lokacin da ya wuce shi kenan. Da haka talauci ba kaskanci ba ne ba. Hadisi na gaba, wa an Sahal ibn Sa'ad Sa'idi, wa an Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'udatin ba saqa fiha kafirun bilha shurbata ba. Rawahu Tirmizi wa qala hadithun hasanun sahihun. An karɓo wannan hadisin daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce law kanatid duniya ta'dilu inda Allah, yau da duniya ta kai tana da kima kwatankwacin janaha ba'udatin, fiffiken sauro, ba sa kafirin bilha shurbata ba, da Allah bai ba kafiri ba ƙwaron ruwa ɗaya bai sha a duniya. Wannan hadisin rawahu Tirmizi, Imam Tirmizi ya rawaito wannan hadisin, wa qala hadisun hasanun sahihun, kuma ya ce hadisi ne mai kyau wanda yake ingantacce. Wannan ba hadisi yana nuna cewa duniya ba ta da wani muhimmanci, ba ta da wata kima, ba ta da wata daraja. Shi yasa zaka ga kafirai suna da ɗimbin dukiya, musulmi kuma ɗaiɗai ku ne ke da dukiya. Wannan ba yana nuna Allah yana son su ba ne ba. Ita dukiya Allah yana ba da ta ga wanda yake so da wanda baya so. Amma shi ilimi da fahimtar addini ba wanda Allah yake ba shi sai wanda Allah yake so. Shi yasa Allah manzo Allah ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake son shi da alkhairi sai Allah ya bashi fahimtar addini. Da haka shi ilimi na addini da fahimtar shi da yin addini yadda ya kamata, wannan duk wanda kaga Allah ya ba su to Allah yana son shi. Amma ita dukiya ba ta nuna cewa Allah na son bawa. Allah yana ba wanda yake kafiri, kuma Allah na ba musulmi. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu ala inna ad-dunya mal'unatu mal'unun ma fiha illa dhikrullahi ta'ala wa ma walahu wa aliman wa muta'alliman. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Wannan hadisin an karɓo shi daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya kula yana cewa ala, ku saurara, inna duniya, lalle ita duniya, mal'ulatun. Aka ce mal'ulatun kaskantacciya ce, ma'ana tsinanna. Malamai suka ce ba a cewa tsinanna ko an nisantar da ita daga rahama, sai dai kaskantacciya ce. Ita duniya kaskantacciya ce. Mal'unun ba fiha, dukkanin kuma abin da ke cikinta shi ma kaskantacce ne. Illa zikiran lahi ta'ala, sai wa abin da yake ambaton Allah ne madaukakin sarki, wa ma walahu, da abin da ya jibince shi, ma'ana yake kusa da shi, wa aliman, da kuma malami ko mai ilimi, wa muta'alliman, da kuma mai neman ilimi, ma'ana ɗalibin ilimi kenan. Wannan hadisin rawahu Tirmizi, Imam Tirmizi ya ruwaito shi, wa qala hadisun hasanun, ya ce hadisi ne wanda yake hasan. Wannan yana nuna cewa duniya ba wani wuri ba ne ba da zaka ɗauke shi ya zama wurinka. Bala kada ka ɗauki duniya ta zama ita ce kawai hadafinka, tunaninka, gurinka. Shi yasa ba a can hadisin da muka baro manzo Allah ya ce ta isa abdud dinar ko ta isa abdud dirham. Kaga bawan naira da ya tabe, shi bai da wani abu tunanin shi a duniya, ina zai samu kuɗi, daga ina yake neman kuɗi, ina za a neman kuɗi. Shi ne kaso mafi tsoka na rayuwar shi. Wannan kuskure ne.
Amma kamar da muka yi bayani kuma, ba fa laifi ba ne mutum ya nemi kuɗi, ka yi sana'a ko noma ko aikin gwamnati ka samu kuɗi, wannan duk ba laifi ba ne. Amma abin da ake nihi nan, wato neman kuɗin su hana ka yin abin da Allah ya ce ka. Saboda ita rayuwa ko ita duniya duka, bawa ba ya zo ba ne neman kuɗi. Allah ta yi wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci aljannu da mutane ba sai dan su bauta, sai dan su yi bauta, sai dan su yi bauta kadai. Wala Allah bai ce ka zo ka bai da kanka ba tunaninka na rayuwa shine neman kuɗi, kuma su shagaltar da kai, su hana ka yin addininka. Wannan shine kuskuren. A ce baka samun damar yin salloli sai ka dawo daga hudda ta duniya, baka samun damar zama karatu ko ka je ɗaukar karatu saboda kasuwanci ko aikin gwamnati ko siyasarka. Wannan shi ne faɗin manzo Allah da ya ce ta isa abdul dinar, bawan neman kuɗi ya taɓe. Duk irin zurub naka na duniya, lalle ka samu wani lokaci, ko da sau ɗaya ne a sati, ko da sau biyu ne a sati, wanda kake zama kana jin ilimi ko kake zuwa wurin malami kana ɗaukar ilimi. Wannan kuma duk girmanka, ko wane ne ka. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya koma zuwa ga Allah ana koyar da shi ilimi. Mala'ika Jibril a shekarar shi ta ƙarshe ba da yana zuwa duk shekara sau ɗaya, sau biyu ya zo mashi. Malamai suka ce to wannan ya nuna ashe kana ƙara girma da shekaru, kana ƙara matse ma ilimi neman shi. To mu kuma yanzu ba haka abin yake ba, muna ƙara shekaru muna ƙara nisa da wurin ilimi. Har ba wani na ganin cewa shi ya wuce ma ya je makaranta ya koyi karatu. Su dattawa suna ganin cewa su yanzu sun wuce karatu. Wannan kuskure ne. Za ka samu wani ba bai zuwa makarantar, bai zuwa inda ake karatun. Kaga kuskure musu kuskure ke. Da aka kuskure ne mu ɗauka cewa ilimin nan mu mun girme shi. Da haka wajibi ne mu sani cewa duniyar nan kada mu bata gaba 100%, mu yi taka tsantsan, mu neme ta, amma mu riƙa lura kada ta kauda mu daga dalilin da ya sa muka zo duniya nan, shine bauta ma Allah madaukakin sarki. To Allah sa mu dace. Hadisi na gaba, وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تتخذوا الضيعة فترغبوا في الدنيا. An karɓi wannan hadisi daga Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: la tattakhidhu dhai'a, kada ku riki kayan gona, ma'ana shine addai'a, sai ka riƙi sha'anin harkar gona kawai ita ce gabanka. Fatar gabu, sai ku kwaɗaitu, ku kwaɗaitu wurin san ku samu duniya ɗin. Ai fatar gabu fi duniya, sai ku kwaɗaitu da duniya. A nan wurin ba malamai suka ce a nan ba ana nihin wai kada ka riƙa yin noma ba, ba shi ake nihi ba. Suka ce kada ka ɗauka cewa idan aka ce aka yi maganar duniya kaɗai tana ɓangaren kasuwa ne. A'a, gona ma ana samun arziki, ana samun wadata, ana samun dukiya ta hanyar noma. Kuma za ka samu wani ta kasuwa ya halaka, wani kuma ta gona ya halaka. Ma'ana wani shi ɗan kasuwa ne, da haka duk faɗi tashin shi shi a kasuwa yake yi. Wani kuma faɗi tashin shi gona, ko da yaushe yana gona, tunanin shi gona. To abin da ake nihi nan, kakka bari sha'anin harkar gona ya hana ka fahimtar addininka, ya hana ka yin addininka yadda ya kamata. A ce kana da gonaki, kana noma, kana noma dambuna da yawa, amma aka dire ka kuma baka san farallan sallah ba, baka san sunnolin sallah ba, Baka san yadda ya kamata ka yi azumi ba, baka san yadda wato ibadunka da harkokinka na addini kana ƙasa da yadda kake sanin su. Baka tuntuɓar shari'a ya kamata ka yi addini, amma kuma ya kasa yadda zaka gyara gonarka da yadda amfaninka zai yi kyau. Wannan kuskure ne, amma ba laifi ba ne mutum ya noma kuma ya yi mai yawa, amma kada ya karkatar da shi ko ya hana shi ya ibada shi. Da haka wannan da aka ce la tattakhidhu dai'a fatarghabu fi dunya, kada wato kada ku riki sha'anin harkar noma ko harkar gona, kada ku riƙe ta ta zame muku ita ce kaɗai hadafinku a rayuwa. To shi kenan sai sa muku kwaɗayin duniya. Kaga idan ka kwaɗaitu da duniya ba ruwanka da lahira kenan. Shi ne abin da ake nufi. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, kuma ya ce wa qala hadisun hasanun, ya ce kuma hadisi ne wanda yake a kyakkyawa. Hadisi na gaba na ga wanda kila za mu tsaya wurin shi. Wa an Abdullahi bin Amru bin al-As radiyallahu anhu ma qala, Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya kara masa yadda, ya ce barra alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya gitta ta wurin mu, wala ya wuce ta wajen wala nu'aliju khussan lana. To mu ko mun kasance muna gyara wani ɗakinmu na kara, shine khussan, ɗakin na kara. Mun kasance muna gyara wannan ɗakin na. Faƙala, sai manzo Allah ce ba haza, ya ce menene wannan? Faƙulna, sai muka ce mashi kada waha, ai manzo Allah ya yi rauni ne, wato ya ɗan samu ɗan lalacewa wani wuri, kamar nan a ce manzo Allah ya wuce ka kana yaɓe, ko kuma idan gidan kara ne kana gyara darnin ce to nan mene ne ake ce a muna ɗan gyara shi ne inda ya ɗan lalace, shi ne kada waha. Falalu nuslihu, ce muna gyara shi ne manzo Allah tunda yayi rauni, kada waha yayi rauni, falalu nuslihu, muna gyara shi. Faqala, sai manzo Allah ya ce ba aran amra illa a ajala min zalik, ni abin da nake gani kamar kun yi gaugawa, kamar ba sai kun gyara wannan duka kwana nawa ne kun bar shi. Manzo Allah yana ganin cewa to ai wannan gyaran ba ko ku yi shi ba ku, saboda mi? Saboda gani yake to ai kwana nawa ne kun bar duniya, ina ba ta mun gane ba na dai na ganin ai duniya ba bata kai ba wai kai ta gyare gyare na gida. Ya ce rawahu Abu Dawud, Imamu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, wa Tirmidhi bi isnadin Bukhari wa Muslim, da isnadi irin na Bukhari da Muslim. Wa qala Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ce hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne mai kyau ingantacce. To kun ga nan su annabawa kusan su duniya ba ta gaban su, kuma zaka ga idan ana baka tarihin yadda ɗakuna na manzan Allah suke, to sai ka ga kawai miƙe ƙawa kawai za ka yi, sai ka wata bukka haka aka yi ɗakunan, bai da buƙatar an ce idan aka miƙe, idan ka miƙe wurin kwanciya to sai ka kai iyaka da iyaka. To a yau ko ka ga wannan ɗakin ko bai gadi ba a mashi a yau koko wannan duk shi zai nuna maka cewa su duniya ba ita ke gabansu ba. Masallacin manzo Allah ba a wannan lokacin a kaba ce irin ta dabino din da aka yi da ita, wanda a yau masallacin manzo Allah wato ana iya buɗe ba sama ka gani yadda aka ƙawata shi, an mai da abin kamar kwamfuta kawai. Fila guda da za ka gani, wani malami ya ce wannan fila guda da za a sake ta a baka ita, to kai kayi ban kwana da talauci. To lokacin manzo Allah za ka ga shi ba ruwansu da waɗannan abubuwa, ba su tunanin ba wai su ji wani daɗi na duniya, ba ita ke gabansu ba. To nan manzo Allah ya wuce su suna aiki, shi da yake cewa Allah ba gyaran ko ba ku yi shi ba, shi na ganin ba Allah ko ba ku yi ba ba Allah kwana nawa za ka yi ka yi da rayuwa. To.
Kun ga ashe duniya kullum abin da ake so, wato musulmi ya riƙa lura kada ya bata gaba 100%. Wallahi wani fentin gidan shi, fenti nake maka magana, wallahi fentin in aka gaya ba kuɗin shi, wallahi sai ka riƙe baki. Fenti da za a sa, fenti kawai, miliyoyin kuɗi za a kashe wurin fenti mana, fenti kawai. To kaga bai kamata mutum ya ɓata lokacin shi ba wurin abin da bai da tabbas ko bai daɗewa. Shi yasa sai kaga Allah na tun nuna mutane ishara. An yi masu kuɗin da sun gina gidaje da alfarma, amma ba su shige su ba. Ƙarshe shi kenan suka ta suka bar su. Duk ka gama wannan ƙoƙarin hidimar da gyara da mene ne gidan wane ne sai wuce. Kuma wata rana sai an wayi gari wannan gidan da ake cewa ba kamar shi, sai an wayi gari ya zama tarihi, ba a ma maganar shi. Da Katsina gidan Amadi Kurhi shi ne gidan da duk Katsina ba kamar shi. Duk Katsina ba gidan kamar na Amadi Kurhi. In ka ɗauko shekara 30 da wani abu ta wuce kenan. Amma a yau wani ba bai san shi ba, bai ba san gidan ba ba bai ba cikin gidan da za a lissawa ba kwata-kwata ba. Har a layin nake muku magana, yana nan wajen Fidelity. To bai ba ciki, kai kanka ba ka kallon shi ka kara kallo don lungu ba yake. To shi ma wanda ake cewa yanzu ba kamar shi din, za a waye gari shi ma ya zama tarihi, ya zama tarihi. Da haka ita duniya a hankali ake binta.
Sai gidan ɗan Maliki shi ma ya
Da sai gidan Dan Maliki gaskiya. To ai shi wannan kullum ba aiki aiki. To yanzu kaga gidan sai ka ɗauka wai akwai mutane ciki ko babu, kamar kango. Ba Dan Maliki shi ma gidan ga nan babu labarin shi. Haka duniya take, yan uwa. Duk wani abin da ake cewa kaza kaza, to sai an waye gari ba a labarin shi, ba a labarin shi. To wannan duniyar da muke maganarta, to wannan abin da kake ji, wane ya tahi, gida an gama yayin shi, kaza an gama yayin shi, mota an gama yayin ta, kaza kaza, kai ma wata rana za a gama yayin ka, babu kai. Lokacin da aka fara siyasar 1999, mota da ta yi kowace mota a Najeriya ita ce 504 ɗin nan. Ita aka ba 'yan majalisu na tarayya, sanatoci da 'yan majalisa na wakilai. Amma da Allah a yau idan ba aka ce ka nemo wannan mota, an tada ba hankali koko. To kaji ita ba ya canza mata inji da mine ne saboda shan mai. To kaga ha'ice ba ake ɗauka ga mata lodi ice ta yi ta cikin yayi, an gama da ita. La sauƙi. To haka rayuwa take ta duniya. Shi yasa duk wanda ya ɗauki duniya faka-faka, to sai kaga kuma ya zama ba tarihi, ya zama abin tausayi daga ƙarshe. Kun ga wannan wani mai kuɗi nan da ya rasu, sai a riƙa cewa ya ba shi bangal kuɗi, ya ba shi bangal kuɗi, wanda gidan shi kenan wajen kan da har sai aka riƙa cewa ya ba shi bangal kuɗi. Wai duk plazan nan da ka sani, gine-ginen nan da ka sani, tun daga wajen kamun kai ƙofar ƙaura, waɗannan benayen da masu kallon su da su da su da su fuskantar juna, duk nashi ne. Aka ce yana da gine-gine Kano, yana da su Kaduna, yana da su Abuja. To amma yanzu babu shi ba, labarin shi muke ba da wani ba bai san shi ba. Amma ya yi kuɗi da ya rasu ba ta aka yi ya ba shi bangal kuɗi. Shi ma bangal ɗin wata rana zai zama tarihi. To haka rayuwa take. Duk yadda ka taho da duniya, ka taho da duniya, ka taho da duniya, wallahi tallahi wata rana sai ka zama labari. To shi yasa kar ka bari duniya ta ribace ka. Kada ka bari wannan duniya ta taɓar da kai, ka zama cewa ka ba ta gaba, ka saki lahirarka. Allah ta yi walal akhiratu khairun laka min al-ula. Kuma hadisin da muka baro, manzo Allah ya ce ita fa duniya misalinta kamar dan adam ne da ya sa dan yatsan cikin teku ya hiddo. Falyanzur ahadukum bima yarji. Ko duba wai da bile ne ka dan dawo ta yatsan nan naka da ka tsoma ruwa, da Allah da me ka dawo da shi? Dan kuwar ruwan da ka da ake son ka fahimci wai bile ne wannan.
Wancan teku ko shine lahira, shine rayuwa ta lahira. Wannan ɗan kuhon da ya tsanka shine fa duniya. Shi yasa malamai suka ce ita ad-dunya aqallu min al-qalil. Ita kaɗan ce, cikin kaɗan ɗin ba kaɗan ce. Kuma inda Allah ya more ba kowa, ba wanda ya san da zai mutu. Duk sai ka gama ko ba me za ka yi, duk ka gama plan ɗinka na shekara guda, za a yi kaza, za a yi kaza, kawai sai Allah ya dace ka, shi kenan. Kuma sai dai wani labarin daɗa. Kuma ita mutuwa ba ruwanta da mukami, ba ruwanta da ilimi, ba ruwanta da talauci, kowa ɗauka take. Ta ɗauki gwamna, ta ɗauki shugaban ƙasa, ta ɗauki talaka, kowa ɗauka take. To Allah sa mu cika da imani. To ina ganin nan ya kamata mu dakata. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, ina jin sai mu tashi hadisi na gaba. Ko wannan hadisin ɗan ƙarami ne ko? Bari mu ɗan karanta shi, ai ɗan ƙarami ne haka. Wa an Ka'ab bin Iyad radiyallahu anhu, an karɓo shi daga Ka'ab dan Iyad, Allah ya ƙara masa yadda, qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, ce na ji manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa illa li kulli ummatin fitina, kowace al'umma tana da fitina. Wato kowace al'umma da Allah ya a duniya, to akwai abin da Allah yake fitinata da shi. Manzo Allah ya ce wa fitnatu ummati almal, fitina al'umma ta ita kuma ita ce dukiya. Dukiya. Rawahu Tirmizi wa qala hadithun hasanun sahih. Imam Tirmizi rawaito wannan hadisin kuma ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce. Wannan ai ko ba a sharhi ba, kowa ba yanzu ya gane abu. In ba can sahabbai kila su lokacin da maza Allah ke faɗin abin ba su idrakin su fahimci fiqhun hadisin ba, to mu yanzu mun fahimce shi. Yanzu wanda an ce kana da kuɗi, in kai ne autan gidanku to ka zama babba. Koko duk abin da za a yi da kai ake magana. Ce to ko an haɗe wa Alhaji ko ba ka nan kuma ba a yin abu, wallahi sai ka zo, kai ne ɗan ƙarami wallahi, amma ka zama babba, ka yi juyin mulki, ka ƙwace. In ko ba a haɗi ba sai ka riƙe. In ba kai da ko kowa gidanku kuma sai a hidima ba ka sani ba, ka zo kai ta faɗa sai a sa mai tuwo. Wallahi kuwa kai ta faɗa kawai sai a ce kai ko kai mai wannan da Allah shi kenan kawai, wai ba ka da kokobo a ƙimar ka kawai kana da kuɗi. Idan ba ka da kuɗi wallahi sai a hidima gidanka, wallahi tallahi ka riƙa jin labari shi wai kaza ake yi. Haka ne wallahi, musamman inda ka samu wani wanda shi ke ba hidimai, shi gurin shi ko ka dogara da komai, sai ka riƙa cewa za a yi kaza, ce wai ya abin da ce eh ina jin za a yi kaza, to za a yi kaza din shi ma bai da tabbas, da ana iya juyawa ya sani ba. Ko ina za a daura aure, ya ce to wallahi zan da faɗi ba kai. To kaga wai yanzu kiman mutum shi ne kuɗin shi. Idan ka ga ana girman mutum to yana da kuɗi. Ko malami ke akwai, in ya zo cikin katuwar mota sai an yi girmama shi. Amma wallahi malami ya zo a kawo shi musu express da wata jallabiyar shi, sai a riƙa cewa shi ne wallahi kuwa. Amma su mutane sun yi imani cewa mai kuɗin nan to shi ne babba. Da mutum zai wuce haka da yan jallabiyar sai a ce kai a wancan miloniya ne, ci kai da Allah. To sai ga an ɗan ɗauke shi da muhimmanci. Da haka yanzu mutane Allah fitine su da kuɗi. Kuma wallahi wannan yanzu kuka lura kowa so yake kawai kuɗi kawai. To kaji kowa so yake kuɗi, da malamai, talakawa, da masu kuɗi, da masu mulki, kowa so yake kuɗi kawai dai ya kuɗi.
Jari hujja ma.
To kaji.
Yanzu gwamnatin ma ita ma so take.
Ita ma haka suke son ta kowa. To kun ga kuɗin kawai su ne hadafin kowa yanzu. Saboda Allah da wa ma ya san wani tiriliyan ba a san ta. Iyakar kuɗi labarin su ba da kake ji biliyan, su ita ma labarin ta kake ji, labarin ta kake ji. Amma dai miliyan ita ce ƙarshen kuɗin da kake iya gani ka ce ka gansu, sai dai dubu kaza, dubu kaza. Yanzu da su ma da lokacin da suka ware aiki albashi, albashin su bai wuce 200 da wani abu ba a lokacin da dala, in ka ba da dala Eh.
90 wani abu. 90 naira.
To kaji mataki na huɗu na albashi naira 90 kuɗin shi, naira 90. To a wannan lokacin dala, naira ta yi dala muhimmanci, ta yi dala kima a wannan lokacin. To amma a yanzu ku diwa irin kuɗin da ake ba da, amma ba su isa ba. Kuma wancan naira 90 ɗin da ta ishe ka duk abin da za ka yi na rayuwarka. Ba a ma yadda ma'aikacin gwamnati ya aiki ya wata kasuwanci ba, ba a yadda ba. To amma a yau ka haɗawa da kasuwanci ya ka ƙare, wurjanjan kake kai wata. To bare ko baka kasuwa baka noma, kaga wannan kai ne yauwa, kai ne abin tos. Allah shi kyauta. To insha Allah za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah shi ba mu ladan shi, wanda muka kuskure ko tuntuɓa harshe, muna roƙon Allah madaukakin sarki.